Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Sab Technology kamar kullum. Sunana Ahmad Sabi Yakub. A yau darasin namu za mu yi darasi akan darasin Apex Launcher, darasi na biyu kenan. A darasin da ya gabata na koya muku yadda za ka ɓoye application ɗinka da sauran abubuwa. To a wannan darasi insha Allah zan koya maka yadda za a ce ko da ka ɓoye wani abubuwa, wani abokinka ya shiga ya gansu, to hanyoyin da za ka kulle shi wani application naka shine abin da zan koya maka a cikin wannan channel ɗin. Ta yadda za a ce su wani application ɗin bacin ka ɓoye su, to kowanne za ka bayar security, za ka bayar kariya. Ta yadda za a ce ko da wani a ce ya je gurin, to babu damar da zai shiga. Duk application da aka ce ya buɗe, to wani application zai samu security har sai ya zana security inda ka sa, sannan wani application zai buɗe. Amma da Allah ya so kamar cikin bidiyon namu kai tsaye, idan kai bako ne a cikin channel namu ka taɓa ta ba sai yau. Na soke darasi na farko, gashi na cikin description, sai ka je ka duba, sai ka je ka kalli inda tsarin abin yake, saboda idan ba kalli darasi na farko ba za ka dinga ganin abin, ba za ka san me ake tattauna akai ba. Don haka idan baka kalli wancan na farko din ba, gashi na saka maka shi a cikin description, sai ka je kalla. Sannan ka danna ma alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka da zaɓi kama all, yadda za ta duk abin da muka ɗora za a dinga sayar da kai. Idan kana cikin channel namu da ka kalli, in ka kalli bidiyon ka danna ma alamar like, danna alamar like din za su sa bidiyon idan da ba mutane. Saboda haka nagode, Allah ya saka ya kari, mu je cikin bidiyon namu kai tsaye. To kuma sai wani abu da zai ci maka tuwo a ƙwarya, abin da zai ɓata maka rai, sai ka ga ƙila idan ka ɓoye su ɗin haka, wani zai iya ya san yadda ake aiki da Apex Launcher ɗin. Ta iya yiwuwa bacin na koyar da kai, shi ma ɗan uwanka ko wani abokin ka ya ga cewa ai na koyar da yadda ake aiki da Apex Launcher, ta yadda za a ce ko da ka ɓoye abubuwan, in ka ga da mutum mai ƙiriniya, sai ya zo ce lallai ya tono wannan abubuwa da ka ɓoye. To ko da ya tone, sai in koya maka yadda aka sa masa security. Misali za ka sa security ya kulle su, ko da a ce ya buɗe wannan application, to babu inda zai shiga. To wani hanyoyi za ka bi ka kulle wannan abubuwa bacin ka ɓoye su, again da ka sake ba su wannan security, ka ba su kariya? Hanyar da za ka bi ka kulle su shine za ka taɓa shi ɓangaren abin kamar haka, sai ka zo ɓangaren da aka ce da kai Apex setting, sai ka taɓa shi kamar haka. Ka taɓa, sai ka sauka ƙasa a hankali kamar da kuke kallo, sai ka sauka ƙasa a hankali. Wannan gwanda aka ce da kai app lock ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, to za ku ga nan gunda ta jere maka application na cikin wayarka. To sai ka zaɓi iya waɗanda kake so ka saka wa application ɗin. Yanzu misali duk wanda ta samu nan, ni duk bana son su, zan cire su. Misali sai wanda na zaɓa nake so ta samu. Yanzu kun ga duk ta musu tick tick, to amma kuma ni bana son duka su ta kulle mana su. To wannan su ne application da suke cikin wayarka, naka ne waɗannan gabaki ɗaya. To kun ga daman ɗazu mun ɓoye gallery, sai mu taɓa shi kamar haka. Bacin mun taɓa, sai mu sako ƙasa a hankali. Ga ɓangaren da aka ce da mu wannan my files, sai mu taɓa shi ma, sai mu sa masa tick a kansa. Bacin mun taɓa kalmar tick a kansa, sai mu zo ɓangaren Telegram, daman bana son shi ma a shigar mun, sai in sa masa security kamar haka. Bacin mun sa, sai mu zo ɓangaren bidiyo, sai mu taɓa shi ma kamar haka. Bacin mun saka, sai mu sako a hankali zuwa ƙasa a hankali, mu sauka ƙasa a hankali kamar da kuke kallo. Sai mu zaɓi. To shikenan dai, wannan dama da su ne guda biyar dama ɗazu na sawa, na ga kuma gashi guda huɗu na sa a nan gurin. Yau sai ɓangaren photos shi ma sai mu taɓa shi kamar haka. To waɗannan su ne application ina guda biyar waɗanda na zaɓa nake so in sa masa security. Bacin na gama taɓa shi, sai mu zo gun da aka ce da mu protect ɗin nan, sai mu taɓa shi kamar haka. Bacin mun taɓa, to a nan ya tambaye ka, ya ce da kai "Please draw a new pattern." Misali kamar ya tambaye ka cewa ka zana sabon pattern ɗin da kake so ka sa wannan abubuwan. To ka kaddara wannan shine pattern ɗin da kake so ka zana. Za mu zana pattern ɗin mu kamar haka wanda nake yawan aiki da shi, sai mu sake kamar haka. Wannan shine security ɗina. Saboda ka ce da kai "Please draw the pattern again", ya sake tambaye ka cewa ka sake zana a karo na biyu, sai mu sake zana shi kamar haka. Da wannan security nake aiki. To ga pattern ɗin nasa. To yanzu ya ce da kai last step, ya ce da kai ka kai confirming ɗinsa, sai ka taɓa, sai ka zo wanda aka ce da kai confirm ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka misali. To bacin ka taɓa, zai nemi cewa ka bashi grant permission, sai ka zo wanda aka ce da kai grant ɗin nan, sai ka taɓa kamar haka. To bacin ka taɓa, a nan zai maka ɗan tambayoyi haka kamar da kake kallo, zai ce da kai data usage ɗin nan, gashi yana tambayar ka. To a nan gun sai ka zo gun da aka ce da kai Apex Launcher, sai ka taɓa ta kamar haka. Bacin ka taɓa, sai ka zo suka ce allow usage tracking, sai ka taɓa kamar haka, sai ka kulle shi. Bacin ka taɓa, to a nan gun sai ka sake cewa da shi confirm ɗin nan. Wannan su ne list ɗin application da gashi an ce lock success ga nan. To wannan gun su ne list ɗin application da muka kulle, sai mu ce da shi confirm. To sai mu koma ɓangaren free misali, mu koma kamar haka misali. To kaga misali za mu koma, zan buɗe application namu. Ka kaddara yanzu mutum ya zaɗa kiwon taka, to ko da a ce ya zo ɓangaren wannan ya buɗe kamar haka kamar da muka yi na ɗazu. To ko da ya zo application ɗin ya san inda kai hiding ɗin su, in ya zo taɓa kamar haka, to ko da ya ga application ɗin haka a jere, to duk wanda ya taɓa a nan gurin, Misali, in ya ce my files ɗin nan, before ya shiga, in ya taba kamar haka, to sai ya tambaye security kamar da kuke kallo. To sai ya zana security din daidai, dole zai buɗe shi, sannan zai zaba shi damar da zai shiga. Kun gani ko? To dan uwa, wannan shine hanyoyin da ake sa security, a ɓoye folder sannan a sa security ga wanda baka so mutane su yi maka bincike. To alhamdulillah rabbil alamina, wannan shine ƙarshen darasi na biyu na Apex Launcher kenan. Mun koyar da yadda za ka kulle application ɗinka a ciki. To saboda haka ku saurari darasi na uku mai zuwa. A nan a darasi na farko mun koya muku yadda za ku ɓoye application ɗinku na cikin wayarku, ta yadda za a ce babu wanda ya sai gane inda suke. Ko da a ce mutum daga baya shi ma kalli irin wannan bidiyon ya ga yadda ake ɓoye, wato in ya ce ya je ya bincika ya gano wani application, to daga baya na koya muku yadda ku zo ku samu security. To insha Allah a darasi mai zuwa, darasi na uku, zan koyar da ku yadda za ku wa Apex Launcher ɗin kwalliya, ta yadda za a ce ita wayar taka za ka mata design mai kyau inda zai ƙayatar da mutane, ta yadda za a ce duk abin da aka kalla a ciki to zai ƙayatar da kai. Amma ina so da Allah, idan wannan shine farkon zuwan ka cikin channel na baka taɓa halarta ba sai yau, da Allah ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi kama all, tunda za a ce idan mun saki darasi na gaba za a sanar da kai. Idan muka cikin channel na, Allah ka kalli bidiyon ka danna alamar like, danna alamar like za ta sa bidiyon idan da ma mutane. Saboda haka nagode, Allah ya saka da alkhairi, sai mu haɗa bidiyo na gaba.